Ta ce, malama, akan mata masu rowa, malama, a ja kunne sosai, sannan malama, a ja ma yara mata kunne akan kamun kai ko? Eh, akan kamu da ake yi kenan ko?
Kamun kai, self esteem. Ina gani dai wanda ta yi wannan tambayan a cikin darasin da muka yau kawai ta ɗauka. Don ka ba abin da na faɗa ne ta maimaita. Saboda haka ba zan ce komai ba. Abin da na faɗa ne darasin da muka yi yau, dai ina ganin kan ba abin da ban faɗa ba, sai dai kawai wanda na manta da ku ko? In dai don kamun kai ne. Haka ne ko? Yawwa, Allah ya sa mu dace kawai. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amma mace ai an santa da kamun kai ne, sunan ki kamun kai. Mun gane wannan? Madina ta yi magana, malama Madina ta yi magana akan menene kama harshen ki, kulawa da fushi. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana laysa shadidu bisura innama shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ranshi ya ɓaci. Mun gane wannan? To wayannan abubuwa ki kar ɓata lokaci.
Wannan tana magana akan masu gaba.
Gaba, gaba. Allah subhanahu wataala yana ba masu gaba chance na kwana 3 ne. Haka ne? Ana kawo file, ana checking din file Monday da Alhamis. Haka ne a gaban Allah ko? Idan an kawo waɗanda suke gaba a kwana 3 ba su shirya ba, aje file ɗin su ke ba a budewa. Ba a budewa. Muna ganewa? Shedan zai ringa ce miki yanzu kaman wannan ne zaki je ki ce ta baki haƙuri. Wani lokacin gaban da miji ne, wani lokacin gaban da yaya ne, wani lokacin gaban da kishiya ne, wani lokacin gaban da makota, wani lokacin gaban da yan kasuwa, wani lokacin a office ne gaban, gaba iri iri. Wallahi ba mata ko namijin da ya ji daɗin rayuwa ko ta ji daɗin rayuwa mai sakakken zuciya, mai kaskanta da kai. Ai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Muna ganewa? Mu zamanto masu kyautatawa. Ba inda zai kai ki, zai ringa tara miki zurbai ne kawai, lodi lodi. Rayuwar guda nawa yake? Ɗazu nake ba su wani labari, na je wani gida na yi sulhun aure shekara 2, wani basarake yana neman sulhun auren a gidan ya gagara. Shekara 2 na je na yi sulhun aure, wallahi tsakaninsu da matan wata 1 ta rasu. Allah ya taimake ni na yi sulhun, wallahi wata 1 tsakaninsu sai ta rasu. Miji kullum baya manta ni, wallahi baya manta ni. Shekara 2 wani basarake yana neman ya sulhun auren ya gagara, amma da izinin Ubangiji na je na yi sulhun auren kuma shekara wata 1 sun rabu. Ba kya tunanin zaki mutu, me zaki ce wa Allah? Ba kya tunanin kwanciya kabari? Yan mata a hanyar makaranta a riƙe mutum, wata kuma hassada ne da kyashi yake sa ba wani abu ba ne. Dan Allah mu gyara. Sai ka daure tukunna kai ki aikin Allah, ba ki daure ba wallahi ba za ki yi aikin Allah ba. Amma menene a wurin? Allah ya baki haƙuri, kina gaisuwa ba ta ansa, wata ta ce sai ki ta gaishe ta ba ta ansa. Idan kika gaishe ta ba ta ansa ba, ke da kika gaisuwa rubuta miki ladan ki ko ba rubuta ba? Ban ji ba. Kin tabbata da an rubuta? To dauriya ne. Shedan yana turawa, ke ma kina turawa. Shedan yana turawa, kina tura, kina ta ƙoƙari. Sannan dan girman Allah, abin da zan dora mana shine azkar. Azkar, mu riƙe azkar. Iyayen mu tsaffi da basu iya azkar din da ba, ki tsaya a koya miki. Ki tsaya a koya miki, baki fi ƙarfin azkar ba wallahi. Kar ki ɗauka kin tsufa kin fi ƙarfin azkar. Wata ran tsufan ki ne zai ja muku masifa a gida. Kina fita kina ɗebowa kina kawowa. A riƙa azkar. Bayan gida, fita daga bayan gidan nan, fita daga gida, shigowa gida, sa kaya, kwanciya, tashi daga bacci, irin waɗannan azkaran dan Allah a koya, kar a bar yara ƙanana a koya musu. Yana da muhimmanci. Kamar yadda malama Madina ta faɗa, idan an zo za ki zo ku ga gida wani lokacin yana rikicewa. Gidan ki na rikicewa ne ba don komai ba, za ki samu ko an ɗebo rundunar aljanu ne an kawo cikin gidan saboda ku ka'ida babu. Sai ki ga wata kai a buɗe tana shiga bayan gida, wata a bayan gida ma wallahi take kallon fim. A bayan gida a toilet wata take kallon fim. Haka za a yi. Za a zo ne wayannan ya kamata su gane idan an yi mu'amalan aure a yi ƙoƙari a yi wanka. Idan wanka bai samu ba to a yi alwala. A yi alwala da daddaren nan don Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce duk wanda yake da janaba a ciki ba mala'ikan da yake tsaronsa. Ba mala'ikan da yake tsaronsa. Muna ganewa? Sai an zo an yi wanka, in aka yi alwala sai Allah ya wakilta wani mala'ika guda ɗaya ya zauna yana tsaro. To shi yasa bokaye da yan tsubu suke amfani da daddare, su yi amfani da dare wajen cutar da mutane. Kin riga kin yi alwala kin kwanta, kin samu babban kari, tashi ki je ki yi alwala, cire mani ki yi alwala, ki dawo ki natsu. Mun gane wannan? Dan Allah a dinga kamanta sallar dare. Kin dan samu ko da minti 30 ne, a minti 30 zaki yi ibada guda biyu.
Minti 15 da daddare zaki iya karatun Qur'ani ko ki yi istighfari, ki dan yi salloli ko da raka'a biyar ne. In kin samu raka'a uku ma, Allah ya sa masa albarka. A ringa roƙon Allah, mu roƙi Allah. Muna cikin masifa da yawa fa, muna cikin masifa. Zaɓe da za a yi, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, a watse lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari. Mu nemi voters card ɗinmu mu yi, mu ajiye takardar zaɓen ki, ajiye. Kar ki je ki bi akan taliya da kuɗi. Kullum na faɗa, kuɗi kalilan ki zubar da mutuncin ki da kimar ki, ki je ana tura ki a layi wai ke woman leader, woman leader banza, woman leader wofi. Ki tsaya ki, yanzu kuna ji ana cewa a jawo mata kunne. Mutuncin nan da ake faɗa yana da fanni daban-daban. A makaranta ne, a gida ne, a kasuwa ne, a ofis ne, a ina ne. Wannan shine mutuncin ki. Ke kenan kowane namiji ya zo kina dariya haƙorin ki. Haba da Allah, baiwar Allah. Wani irin dariya da maza ne wannan? Allah dai ya sa mu dace.
Ya addu'a.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin kasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta a lokacin da babu shi, ya da samadin lazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma, domin kai ne Allah, kai ne Ar-Rahman, kai ne Ar-Rahim, kai ne Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Hafiz, Ar-Rafi, Al-Mu'izz, Al-Muzillu, As-Sami, Al-Basir, Al-Hakam, Al-Adl, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Azim, Al-Shakur. Ya Allah, kai ne ya Zul Jalali wal Ikram. Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, don isanka, don kudura da irada. Allah, ka gafarta mana laifukan mu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da wanda shi nan irin jayin muka yi. Ya Allah, ka ba mu aljanna don rahamarka, ka sawaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sirati da hisabin ka, ya rahmar rahim, ya jalali wal ikram. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da mu da mazajen mu lafiya, ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Wayannan bayi naka da za a daura auren su, Allah ka sa a yi a sa'a. Allah ka sa su zama mata da za a alfahari da su. Mazajen, Allah ka sa su riƙe su da amana, ka ba su ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal, da musu sutura na halal. Iyayensu maza da mata da suka musu tarbiyya, Allah ka ba su aljanna don rahamarka. Ya Allah, muna tawassali da wannan zama, sauran bayin Allah da suke cikin wannan taro, ƴaƴansu Allah ka ba su mazajen aure na gari, matayen aure na gari, wanda suka yi aure a cikin su kuma Allah ka zauna mana da su lafiya. Allah, muna roƙonka wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandits, Allah ka mana ƙarshen sa. Allah ka sa ka ba mu shugabanni na gari, ka sa a yi zaɓen nan lafiya. Allah, mu roƙe wannan masifa na yanke yanken kai, cire ciren ido da amfani da sassan jikin mutane. Allah, kai ne ubangijinmu, ba mu da inda za mu je mu faɗa, mu gurfana, mu roƙa sai a gaban ka. Allah, kai kaɗai muke da shi, ba mu da kowa sai kai. Ya hadi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ka dafa mana, Allah ka tsare mu a hanyoyin mu. Ya Allah, abun hawan mu ga bikin, Allah ka tsare mu. Allah, mun roƙe ka, ka zaunar da mu lafiya a Najeriya da kewaye, ka mana albarka, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Muna da bukatun mu gabaki ɗaya a nan gurin, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Ya Allah, mun roƙe ka, ka sa mu cika da kyau da imani. Ƴan uwan musulmai ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu yaya, Allah ka raya musu. Wanda ba su da, Allah ka ba su. Hatsarukan rayuwa, Allah ka raba dukkan musulmai da shi. Allah ka mana albarka, ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka sa mu cika da kyau da imani. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. Ya Allah, muna roƙon yan midiya yanda suke fafutuka su kai komo, Allah ka ba su aljanna don rahamarka. Allah ka ba su aljanna don rahamarka. Allah ka ba su aljanna don rahamarka. Ya Allah, waɗanda suke fafani da midiya kuma wajen lalacewa, Allah ka shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Allah ka shiryar da su, ka sa wayoyin mu ya zama mana hanyar shiga aljanna ba hanyar shiga wuta ba. Allah, Allah mun roƙe ka, ka sa mu cika da kyau da imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ku zauna tukunna, ku zauna.